Wa'azi cewa wani ka ji tsoron Allah, abu kaza ba daidai bane. Gobe ya sake haɗuwa da shi, yana nan yana wannan aikin, kuma ya zama abokin zama ne, abokin cin abinci ne. Da wannan Allah ya la'ane su. Tsakaninka da Allah, so nawa kaga makwabcinka yana cin riba, kai ya mai nasiha cewa wannan abin ba abu ne mai kyau ba, ya ƙi bari, kuma ka ci gaba da zama da shi? To in Allah ya tashi, da kai da shi yake gamiya. Ya Allah ka tsare mu. To ire-iren waɗannan tsari na yaƙuƙukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk duniya ba a taɓa samun wani tsari wanda ake samun nasara cikin gaugawa kamar irin tsarin da manzon Allah yake bi ba. Na sha baku misalai da irin abin da ya faru. Hatta fa wannan tear gas da kun ga ana yi ana wace mutane, malamai sun ka ce asali fa abin da ya faru na wannan ƙasar ta da manzon Allah ya watsa. Shi na fa wasu sun ka zo can suna kwaikwayo, suna kumami, su in an taru sun san wanda aka yi su wace taro. Sai mu ce sata ta kun kai, cikin addinin musulunci kun ka ɗauko. Don haka addinin musulunci, wato anan an ka gano ashe duk ƙarfin mutane, duk yadda suke jin jarumta, da an abin nan ɗin idanunsu, da an samu wani sanadari ga idanunsu, shikenan sai ka ga mutum ɗaya yana haka. Don shi zaka ga in an watsa tear gas, komai taron mutane, sai ka gami taro yanzu ya wace, wani nan nan ya turnuƙe. To an samu wannan ne daga mi? Daga addinin musulunci. To kaga idan aka ɗauko abu, ba illa na ku faɗi cewa asali ga inda mun ka ɗauko ba. Muna addu'a ga waɗanda sun haka wannan, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma su canza ma abin suka su nuna sun zo da wata kimiyya, sun zo da Annabi sai ya shekara 1000 da wani abu da faɗin abu, sai ka ji kawai wasu likitoci sun ce wai bincike ya nuna musu kaza. Ban ba ku misali da hadisin kuje ba, hadisin Abu Huraira? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuje ya kwaɗa cikin abin shan ɗayan ku, ya nutsar da shi. Annabi ya ce ɗayan yake ne akwai cuta, ɗayan akwai magani. Wai sai ga likitoci wai sun ce wai sun yi bincike, sun gano lalle hikin kuje yana da wata cuta kuma akwai maganin ta yake guda. Sai mu ce kun ɓata lokaci, kun yi latti. Annabi ya taɗe da faɗa muna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza walagal kalbu fi sharabi ahadikum, idan kare ya lallagi a cikin abin shan ɗayan ku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya wanke shi so bakwai, ulahunna biturab, wanki na farko a sa turɗa. Sai gashi wai likitoci sun ce sun gano akwai wani virus ga harshen kare wanda lokacin da yake bayan gari, in ya sa harshe ne nan yake ɗauko wannan virus mai tsutsa, da ya sa ga kwano, kwanon nan zai ɗau wannan. Sai mu ce kun ɓata lokacin ku. Addinin musulunci dan shi za ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta wanke hannu, ku diba yadda shari'ar musulunci ta yi umarni, yadda in ka izasta kaza ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya falka daga baccinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala yadkhul yaduhu fil ina, kai ya sanya hannu ne a cikin kwanon ruwa ko kwanon arwalla sai ya wanke shi sau nawa? Sau uku. Sai ga suna cewa wai wurare bankuna da ina a aje wani sanadari, in ka zo ka wanke hannu. Sai mu ce sata ta kun kai har yanzu cikin addinin musulunci. Haka za ka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan imani da sun kai da manzon Allah, sai Allah ya girmama su, Allah ya ɗaukaka su, ya ɗaukaka darajar su, kuma wallahi babu wanda zai samu kima ko daraja irin tasu har zuwa ranar alkiyama. Don sadda aka cewa sahabi ne, ka ce radiyallahu anhu, ba fa taimako ne kai ba, kanka ka taimaka. Ma'ana yanzu ga wani wanda Allah ka so, ka gwada ma Allah kana so ne, don haka albarkar ce ma Allah kana so ne da kai na cewa Allah ka ƙara yarda da, don da ba Allah ya yarda da shi, tunda Allah ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara, Allah ce fa alima ma fi qulubihim. Don ka a samu wani munafiki Allah ya ce to ai bayan manzo Allah ya wafati da Abubakar da Umar da Usmanu sun yi ridda saboda sun yi kaza, ai an yi kaza. Sai Allah ce fa alima ma fi qulubihim, ya san abin da a cikin zukatansu nami na imani. Ya Allah ka ƙarfafa imanin mu. Aqadu zimma na za mu tsaya. To, sai mu tsaya na hajibi, amma dai kak ku manta da abin da mun ka saba na yi ma ƙasa addu'a. Ƙasan nan tana buƙata da addu'a, wato makahi ajaye da ƙasan nan. Yadda ya kamata ka misalta Najeriya, kamar a cika jirgin sama da mutane, a samu makaho bai gani gaba bai gani baya, a ce shi a direba. Na farko dai kai da ka shiga akwai ganganci, in kaddara ta sa ya tashi sama, to kai ta addu'a Allah ya sauke ka lahiya, don ka san akwai haɗari. Don wallahi ba yadda za a yi a ba jahilai jagoranci kuma a yi nasara. Saboda alama yanzu kalli jawabin shugaban kasa, ya san bai kusan inda an kai ba, saboda matsalar da ka damu yan Najeriya ba ma ita ta dame shi ba. Shi abin da ya dame shi ma yana bayanin kai ne da qualities nashi. Tsakaninku da Allah, kun dai san mu a yan arewa mun san irin tabargaza da an kai gwamnatin Janar Muhammadu Buhari. To ho yanzu dan Najeriya sun ya kai a koma ko da zamanin Buhari, wanda gudu yake zamanin Buhari a koma can. Don Allah, bala'i yayi bala'i ko bai yi ba? Kuma wallahi ana iya sassafta wa mutane wannan bala'in. Duk da wannan surutu da shugaban kasa yi, kawai ya ce an mayar da tallafin man fetur, duk ya yi muna surutun nan. Amma ba a yi, kuma ya fake da wasu abubuwa cewa an ba gwamnoni, wai ana maganar ce, wato wallahi akwai matsala a arewacin Najeriya.
Yanzu tsakaninku da Allah, duk arewa akwai wata jiha inda kun ga biliyan 570? Akwai wata jiha da kun ga gane ta? To an ɗauki tallafi don shi kaga babu wani gwamna da ke magana akan maganar tallafi, saboda su ake ba tallafin. Mu abin da muke cewa, gwamnatin tarayya tana da yadda take ta ɗaɗɗaka mu mutane don ta taushe mutane. Kuma dama a ka'ida in ka taushe mutane, to kamata ya ka ɗan ɗaga musu kafa. Sannan abin mamaki, an yi ta karantawa, malamai sun yi ta karanta hadisai da manzon Allah ya hana zanga-zanga. An karanta ko ba a karanta ba? Allah ya ji kan Malam Musa Ayuba Loko, ko shekaran jiya ya sake maimaita, ya sake karanta hadisan da sun ka hana mi, hadisan da sun ka hana zanga-zanga. Malamai sun yi ta karantowa, amma kun san abin mamaki, sauran malamai sai sun kamance yanzu zanga-zanga mun faɗa cewa ta saba ma sunnar Manzon Allah. Don haka wanda ya hita zanga-zanga ya saba ma Allah ko bai saba ba? To tsakaninku da Allah, da laifin zanga-zanga da laifin kisa, wahe girma? To wanda ya hito zanga-zanga sai an ka sa bindiga an ka halbe shi. Jami'an tsaro akwai waɗanda har alfahari suka yi cewa wallahi za mu yi kisa, kuma su sa bindiga su kisa. Shin wai ina malamai sun kai da waɗannan? Yanzu fa wannan zanga-zangar da an ka hita an kashe mutum sama da 50 Najeriya. Ga manzon Allah na cewa la zawalu dunya ahwanu ala Allah min qatl rajulin muslimin. Gushewar duniya ya fi sauƙi wurin Allah daga kashe musulmi guda. Sun saba ma Allah, abin da sun kai sun saba ma Allah, amma don Allah hukuncin su shine kisa? Babu wata hanya da ake bi. Kuma wallahi abin da zai baka mamaki ka gano gwamnatin Najeriya ba da gaske ta kai ba. Yanzu ku ɗauki duk jihohin da akwai Najeriya, kowace jiha sai da an ka tura jami'an tsaro da sulke da makamai sun ka zo sun kai dandali. Nan Sakkwato ku bi garkan mai alhorma ku ga ranar sulke, motoci, tankoki na yaƙi an hakai. Gwamnan house ma su an hakai. Me ya kamata a yi? Kamata yi ana ƙara zanga-zanga, mutane na wacewa, mai alhorma inda ya roƙo alhorma an ka turo mai tankokin yaƙi, ya ce ina roƙon alhorma su wuce Isa, su wuce Sabon Birni. Haka shi ma mai girma gwamna ya ce tankokin nan da an ka aje da jami'an tsaro bakin gwamnan house, ina roƙon alhorma su wuce Isa, su wuce gabacin Sokoto. Amma ana ƙara tsaron su, shikenan jami'an tsaro sun hakoma. Wai ashe gwamnatin Najeriya tana da jami'an tsaro da ka iya ba da tsaro duk jihohi 36 na Najeriya, amma ta kasa ba da tsaro Sokoto da Zamfara da Katsina. Wallahi sun bar Katsina da Zamfara da Sokoto sun koma kawan makabarta. Halin da ake ciki, in ka ji wani na cewa ai wallahi kaza, to ba Zamfara yake ba. Wallahi in ka shiga wata local government cikin Zamfara, baka da bambanci da wanda a Afghanistan, baka da bambanci da wanda a Iraki, saboda suna cikin bala'i. Haka in ka shiga wata local government Katsina, suna cikin bala'i. Haka in ka shiga gabacin Sokoto, suna cikin bala'i. Ashe gwamnatin tarayya ta zalunci mutanen arewa ko bata zalunce su ba? Mu abin da muka ciya, waɗannan da kun ka aje suna kuwa, suna ɗaukar bula, suna halbawa, ga inda ya kamata su zo su yi halbi. Kuma don Allah gwamnatin Najeriya bata ji kunya ba? Ga Bello Turji nan cikin sati 2 ya hidda clip ya kai guda huɗu yana bayanin cewa ta'addanci ga wanda yake, gashi in ana ɗaukan mataki a ɗauka. Amma yanzu da kayi jawabi, gobe jami'an tsaro na cewa ana ba ku gayyata Bello Turji. Wallahi ni jawaban Bello Turji babu wani sabon abu da na gane cikin su, saboda tun kafin Bello Turji yayi waɗannan jawaban, irin jawaban da yayi, wallahi gaban jami'an tsaro an ɗauko wani wanda nika ta ambata suna ne, gaban jami'an tsaro ya maimaita wannan. Kun san cewa kwanan baya jami'an tsaro sun gayyace ni, sun gayyaci Musa Kamarawa. Musa Kamarawa nan da kuka je ina cewa Musa Kamarawa kaza, jami'an tsaron DSS sun ka gayyaci Murtala Bello saboda suna jin manyan dumumuwan da Murtala Bello kai. Don haka sai an gayyaci Musa Kamarawa, an ka aje Musa Kamarawa can, an ka aje Murtala Bello can. An ka tambayi Musa Kamarawa maganganun ga da Murtala Bello ka hudi miza ka ce, wallahi gaskiya na, ya ma rage wasu. Gaban jami'an tsaro ya maimaita wannan. Sannan Murtala Bello ba ta kai akwai turu zandirni ba, wanda shi na Bello Turji ya hito ya ce akwai su, lalle Murtala Bello gaskiya ta. To Musa Kamara wallahi gaban jami'an tsaro jihar Sokoto ya ambaci sunaye, ya ce da wane da wane da wane, kuma ya faɗi kuɗin da aka hisuwa, kuma ya faɗi manyan 'yan siyasa Sokoto. Wallahi ya ce yanzu haka akwai miliyan kaza ga wane, akwai miliyan kaza ga wane. Wallahi ka san ko giya ka sha baka cewa an yi haka gaban jami'an tsaro in ba a yi ba. To kaga kenan ba da gaske aka yi ba. Kuma abin da ya sa muka ganin jami'an tsaro su sai dai mu yi musu addu'a, saboda an maishe su 'yan rai banza. Na faɗa muku gwamnatin tarai yanzu shekaran jiya nan Sabon Birni an hakwanta ma jami'an tsaro da hanyar Isa, an hakwanta an kashe su, an kashe su shikenan. Wallahi kakka yi mamaki yanzu iyalansu ma batun tashe su aka yi da gidajen, babu wani wanda ka ɗaukan nauyin su. Mu abin da muka roƙo, Allah ya kawo mana zaman lahiya, Allah ya kawo mana zaman lahiya arewacin Najeriya. Amma jama'a, halin da muke ciki, mu kan mu wallahi sai mun yi gyara. Talaka magana kwaɗai da halamniya kun dai gani, wallahi daga su sai ɗiyansu sai matansu, mafi yawa abin da ya dame su kenan. Shi ho yanzu Bola Tinubu abin da shika kumami ha, shi ho sayan Najeriya ya, don haka babu wanda ya isa shi mai walakanci. Magana wai a ce mai shi gyara ya mai da kaza bata taso ba. Kuma tsakaninku da Allah ba sayan Najeriya ya ba.
Duk mafi yawan waɗanda sun ka tsaye san muna shi primary election ba biyan su yayi ba. Don shi nace muku babu mai iya fuskantar Bola Tinubu. Duk wasu sarakuna da kuka gani da manyan riguna da wasu gwamnoni, wala kallon su yake bisa ga tahin hannu ne, saboda kamfani na ya zuba jari. Dole su bari ya mace mu sai ya ga mun suma, sannan ya ɗaya ya muna ruwa. Muna roƙon Allah shi muna magani ne. Ya Allah, Bola Tinubu ya shaƙe mutanen arewa. Ya Allah, in yana da nuhin daddaka musu, Allah ka taimake shi ya daddaka musu. Ya Allah, in bai da nuhin daddaka musu, Allah ka ɗauke muna shi salon alon. Wannan magana tana cikin abin da annan ansa 'yan jarida. Murtala Bello ya ce Allah ya sa zanga-zanga ta wuce da Bola Tinubu. Ah, to in zanga-zanga ta wuce da Bola Tinubu ba riba mun ka ci ba? Da ya kashe mutum miliyan 200 da ƙari da shi ta wuce da shi wahi sauƙi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.